أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, da muke kawo muku wannan shiri kai tsaye daga haramin Abi Abdullahi Hussein alaihi salam daga nan birnin Karbala. To yau ma dai muna tare da babban bakon namu kamar yadda aka sani, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Gafata malam, barkanku da karisowa. To masha Allah. To masu kallon mu, kafin mu tsunduma a cikin shirin kai tsaye, insha Allah ga wannan saƙon sai ku biyo mu. To masu kallon mu, da fatan dai kuna tare da mu kuma kuna bibiyar mu a cikin wannan tasha taku mai albarka. Kuma kamar yadda muka kawo muku wannan hadisi mai ɗimbin albarka dangane da abin da ya shafi falala na ziyara da kuma tattaki na 40 na Abi Abdullahi Hussein. To fatan mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu daga cikin mabiya na gargari kuma waɗanda za su yi wannan aiki karɓaɓɓe. To gafata malam, kai tsaye za mu dawo gare ku dangane da bahasin da mu ɗauko jiya dangane da abin da ya shafi na sadakatin jariya, wanda kun kawo mana hanyoyi daban-daban da wasu hanyoyi ɗin wanda za su ba da fa'ida kila fiye da waɗanda da suke a kwakwalen mutane, wanda kuma wannan duka hadafi shine domin a taimaki al'umma baki ɗaya, ma'ana a kau da wasu buƙatu da matsaloli na mutane. To insha Allah ba tare da na cika mu da surutu ba, za mu dawo zuwa gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum, azzama Allahu ujurakum wa taqabbala a'malakum.
Ilahi amin.
Malam Shafi'u, kamar yadda ka ambata a gurguje, muna ƙoƙari ne mu bayyana abubuwan da juyayin Imam Husaini alaihi salam yake ɗauke da su.
Tabbas.
Wanda babu shakka, babu kokwanto, ba wani mutumin da zai karanta rayuwar Imam Husaini alaihi salam, musamman abin da yake da alaka da waƙi'ar Karbala, face ya kai ya zuwa ga natija guda uku.
Na'am.
Natija ta farko shine gyara a cikin al'ummar musulmi. Natija ta biyu shine sadaukarwa.
Tabbas.
Natija ta uku kuma umarni da kyakkyawa da hani da mummuna.
Wanda haka gata malam, da zai zamto mutane sun aikata, ma'ana sun aikata waɗannan abubuwa guda uku, zai zamto an samu cikakkiyar aminci a tsakanin al'umma. Arziki kuma zai zamto ya yalwata kowa da kowa.
Sosai sosai. Wannan yasa da abubuwan da muka ambata a baya wasu abubuwa ne da in an kalle su suna tattare da sadaukarwa, kuma suna tattare da kawo gyara a cikin al'umma.
Tabbas. Tabbas.
Wanda babu shakka wani abu ne da muna da bukatuwa ya zuwa gare shi.
Na'am.
Ba wata al'ummar da za ta ci gaba face sai sadaukar.
Tabbas.
Illa kawai sadaukar wannan tana da buƙatar ya zama sadaukarwa ce a muhallinta da surar da ta dace wacce za ta ba da natija.
Wato akwai buƙatar a zauna a yi dirasanta, a tsaya a karance ta yadda ya kamata, yadda manzo Allah ya koyar da a'imma alaihi salam.
Wannan yasa Imam Hussein alaihi salam ya faɗa a wannan gyaran nawa da wannan sadaukarwa din, zan tafi ne akan sirar kakana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato a tafarkin kakana da mahaifina Imam Ali alaihi salam. A dunkule Malam Shafi'u, a ɗan lokutan da muke da shi ba zai yi ba duk abin da yake da alaka da waɗannan munasabobin ya zama mun yi magana ko kuma hukunce-hukunce da suke da alaka da shi. Wannan kawai ƙoƙarin tunatarwa ne cewa mu ne za mu samar ma da kanmu hanyoyi da kuma addini ya samar da su. Abin da ya rage muna shine mu yi ƙoƙari mu yi aiki da waɗannan hanyoyi ɗin.
Wato aiki da matsayin haskakawa ne kawai.
Amma in ana buƙatar tafasir filla filla, haka akwai buƙatar ya zama zama ne mai zaman kansa.
Yawa, wani abu ne da yana a mahallin shi mai zaman kanshi, musamman wasu abubuwan suna da alaka da hukunce-hukunce, wanda kaga bahasi ne shi ma mai zaman kanshi, shiri ne mai zaman a kanshi. Illa kawai ishara da nuni ne da cewa muna da buƙatar mu faɗaka, mu sadaukar, kuma mu ne za mu iya kawo ma al'umman mu gyara. Sadaukar wannan tana da buƙatar ta kowane janibi. Sadaukarwa ce da tana da buƙatar a dunkule mu gina kanmu da kanmu. Ba wani ne zai zo daga waje ya gina mu ba. Duk wanda zai zo daga waje, ko da zai taimaka mana a gina kanmu, so dole ya zama yana da tashi maslaha ta ƙashin kanshi.
Gaskiya ne sosai.
Wannan wani abu ne da mu ne za mu tashi mu yi ma kanmu aiki, mu yi ma kanmu karatun tanatsu, wannan da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala mu kai ya zuwa ga natija. Babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ba lokacin da zai saukar da mu'ujiza. Wannan gyara a cikin al'umma da ci gaba a cikin al'umma a wannan duniyar da muke rayuwa, Allah subhanahu wa ta'ala bai tsara shi akan asasin mu'ujiza ba. Wa illa da mu'ujiza za ta kawo gyara, wanda ya fi cancanta da a kawo mishi gyara yana zaune shine uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ba wani musulmin da yake faɗa cewa manzon Allah ya kawo gyara da ci gaba a cikin al'umman musulmi ta hanyar yana zaune ko ta hanyar addu'a.
Abadan.
Kowa ya sani ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aiki yayi. Wannan kaga daga baya neman taimakon Allah lazimi ne ga al'ummar musulmi su nemi taimako da taufiki da dacewa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wannan bai wadatar da su daga su tashi ya zama cewa sun yi aiki.
Wato gata malam, wannan yake nuni cewa matuƙar al'umma muna kwance a irin wannan yanayi, to babu ranar da sauyi din zai zo, babu ranar da za mu samu canji na yanayi. Musamman yanzu halin da ake ciki, za ga al'umma wasu abubuwan duk da lalle haƙƙi ne na gwamnati wasu abubuwan da dama su yi, to amma ba su yi ba. Kaga ya kamata a ce mu kuma mu ji ma kanmu cewa to in ba za su yi ba, mu za mu iya tashi mu yi kayan mu.
Yawa, shi abubuwa ne guda biyu, Malam Shafi'u. Abubuwan da muka ambata a zaman da ya gabata wasu abubuwa ne da al'umma za mu iya yi kanmu. Da gaske in ya zama cewa akwai taimakon gwamnati, wasu abubuwan za su tafi tafiya yadda ya kyauta da dacewa. Amma ma la yudraku la yutraku kulluhu, abin da ba za a samu ba ba zai hana abin da zai samu ya samu. Illa kawai a nan shi kuma akwai wani nauyi a nan wanda ya hau kan al'umman musulmi, wanda ma al'asafi shadid nesa ko a kusa a gurin mu bayi da lissafi. Shine abu na gaba na uku, mai umarni da ma'arufi da hani da kyakkyawa. Wannan umarni da ma'arufi ɗaya daga cikin abin da Imam Hussein alaihi salam yake koya mana, kuma juyayin Imam Hussein alaihi salam yake koya mana, shine mu dawo mu zama wannan fiyayya halit, mu zama fiyayya al'umma da Alƙur'ani ya ambaci al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi. Wanda ɗaya daga cikin sharaɗin wannan al'ummar ta ma'aiki, musulmai su zama mafificiyar al'umma, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mishi ƙaidi a aya Alƙur'ani.
Gaskiya ne. Wato kamar yadda ake kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nas amma ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Yawwa. Yaushe al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai zama sun karɓa sunan mafificiyar al'umma lokacin da suke umarni da mai kyau, suke hani da mummuna?
Tabbas.
Wannan kaga a baki mun fi kowa ƙwarewa mu ce mu ne mafificiyar al'umma, al'ummar ma'aiki ta fi kowa ila akiral ka'ima, da anawin sun kai 313 da muke amfani da su.
Gaskiya. Tabbas.
Amma muna gafala da cewa Alƙur'ani mai girma ya faɗa yaushe al'ummar ma'aiki, wace al'ummar ma'aiki ce mafificiya? Wacce take umarni da mai kyau, take hani da mummuna.
Take hana. Tabbas.
Umarnin nan mai kyau da hani da mummuna, abin da Imam Husaini alaihi salam yake koya muna ba shine wai mu duba mu gani ba a ina ne yan kuci ku bani in sa hatta abir da za mu yi umarni da ma'arufi, amma wasu guraren kuma mu ƙi yin umarni da ma'arufi.
Abin ya wuce nan.
Umarni da ma'arufi ɗin nan shine wani abu Da musulunci yake ɓanta da shi da surar da musulunci ya zo da shi.
Ya zo da shi.
Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mafificiya al'umma, amma da sharaɗi in ta yi umarni da mai kyau ta yi hani da mummuna.
Al'umma. Ta yi hani da mummuna.
Me yasa ta zama mafificiya? Saboda sauran al'ummu da suka gabata, sauran al'ummun annabawa da suka gabata, umarni da ma'arufi, umarni da mai kyau da hani da mummuna irin yanda yake a musulunci ba su da irin shi.
Na'am. Shi ne matsala.
Saboda haka tunda ba su da irin shi, wannan
Kowa zai zubar gada ne kawai, kowa zai abin da ya gada.
yawa a sauran addinai umarni da ma'arufin da ya zo a musulunci ba da irin wannan sura aka ba su ba.
Ba da wannan shi. Gaskiya ne.
Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa al'ummar ma'aiki ma damar ta yi umarni da mai kyau da hani da mummuna irin yadda yake a musulunci, wannan a bisa ɗabi'a dole tafi sauran al'ummu.
Gaskiya.
Me yasa? Saboda tana ɗauke da wani abu da sauran al'ummu ba su da irin shi. Wannan umarni da ma'arufi ɗin da hani da mummuna ba wani abu ba ne face al'umma su zama masu sa ido da masu faɗakar da bayi, kama daga su taimake su gurin su yi daidai da kuma hana su su yi mummuna.
Gaskiya ne. Tabbas.
Wannan yasa Imam Hussein alaihi salam yake a aikace yake nuna mana ba wanda ya fi dacewa mu sa ma ido mu tabbatar yana daidai irin wanda yake faɗa a ci.
Gaskiya ne. Tabbas.
Amma muka ɗauki bayan Allah bai yi sallah ba, wannan babu shakka babu kokonto irin wannan umarni da ma'arufi al'umma mu akwai shi.
Akwai shi, ana yi.
Alhamdulillah muna da shi, Allah ya saka mu masu yi da alkhairi.
Yau da gobe ana yi. Gaskiya ne sosai.
Sai za su ce wa da ka ji tsoron Allah ba kai sallah ba, wannan wani abu ne mai kyau.
Gaskiya ne.
Alhaqu wal insafu, illa kawai shi ma da sharadi mai umarni da ma'arufi din ya bi hanyar da ta kyauti da dacewa.
Gaskiya ne.
Illa muna da wata al'ada, in ka kalli al'adar mu wani lokaci ka ce kamar shi mai zalunta a cikin al'ummar mu da al'adar Malam Bahaushe, la akalla ta gurin da nake rayuwa, kamar an shimfiɗa Bahaushe ne ya yi ta haƙuri, ta yadda za ka ga in ma wanda aka zalunta ya yi magana, to za ka ga mutane maimakon su ce ma azzalumi daina zaluntar wannan, sai a rinka ganin laifin shi.
Na'am. La ilaha illallah. Za su fara kallon shi ne. Wato sai a fara ganin munin abun da ya yi kuma.
Za su yi ƙoƙari ne da kowace irin hanya wanda ake zalunta a danne shi da anawin da sunaye mabambanta.
Subhanallah. Ba ranar da za a.
Idan a cikin gida ne, wani lokaci a danne shi da sunan zumunta, wani lokaci a danne shi da sunan kai haƙuri, wani lokaci a danne shi da sunan cewa girma ila akiril qaƙim.
Da sunan girma shine babba. Subhanallah.
Wanda ma al'asafi shadid muna so mu zama mafificiyar al'umma kuma wacce za ta ba da natija a duniya, mu rayu rayuwa mai kyau. Muna da buƙatar umarnin nan da mai kyau da hani da mummuna mu yi shi da surar da musulunci ya zo da shi.
Tabbas.
Ba wani mutumin da yake buƙatar a gaya mishi ya gyara, ya san akwai masu sa mishi ido ya yi daidai da bai yi ba irin mai faɗa a ji.
Bai Gaskiya.
Komai zaman shi bawan Allah da zaman shi mumini da son ya yi alkhairi, ma damar zai zo da sunan zai gudanar, al'umma su zuba mishi ido, wannan zai ba shi damar ya shantale.
Gaskiya ne. Gafata malam, wato wannan bayanin da kuka yi sai ya tuno min da irin abubuwa da yanayin da ake ciki, wanda kuma gaskiya ma al'asab za ka ga waɗanda suke ba da gudunmawa 100% wurin lalacewan al'amura ɗin hadda hannun wasu daga cikin malamai.
Idan ma
Saboda su ya kamata a ce sun faɗa wa waɗannan masu gudanarwan, amma a'a su suke taimakawa wajen ƙara lalacewan abubuwa.
wannan kaga wani abu ne da dole al'umma ta tsayo da aikinta. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala alƙur'ani yake cewa dole a cikin al'umman musulmi a samu masu umarni da mai kyau da hani da mummuna. Dole a same su, da gaske aikin malamai ne, amma lokacin da malaman suka kisi, al'umma gabaki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala zai mata ukuba.
Gaskiya.
Sun malaman sun ƙi, sauran al'umma suna da buƙatar su sa ido, su zuba ido, su ga ana yin mai kyau.
Gaskiya.
Wannan ne zai sa a duniya mu samu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.
Fi duniya.
Amma ma damar ba mu yi umarni da mai kyau ba, muka sa ido, muka tsira, muka kashe, muka zauna aka yi mana daidai ba, wannan zai nuna a wannan rayuwar da muke ciki, rayuwar ginan mai ginan rijiya in sa hatta abir kullum gara jiya da yau, gara wanda ya wuce da mai zuwa, har duniya ta tashi a haka za mu tafi, sai lokacin da muka yarda za mu karɓi aikinmu da musulunci ya ba mu.
In a sake sai a bi babu. Za a ji jiki. Inna lillahi. Tabbas.
Aikin da kuma ba wata doka a duniyan nan da take inkarin shi, bal ba wani hankalin ɗan adam da yake inkari. Wannan yasa duk wani abu yanzu da ake yi a duniyan nan ana cewa tafiyarwa, tafiya ta al'umma, demokuraɗiyya ila akiril ka'ima. Wannan muna da buƙatar, musulunci tuntuni ya gaya mana kuna da buƙatar ku yi umarni da mai kyau, ku yi hani da mummuna. Umarnin nan da mai kyau ba iya na baki ba.
Gaskiya.
Akwai lokacin da da baki za ku yi, akwai lokacin da la aiki kuke buƙata. Umarnin nan kar mu takaita shi ga talakawa. La, muna da buƙatar mu yi sama, musamman ma in muka kalli masu faɗa aji. Wasu musibin da talakawa suke yi, ana yi musu umarni da mai kyau, ana yi musu hani da mummuna, na saman su suka samar da shi.
Su ne asasin.
Da sun yi mai kyau, da wannan da ya zo yanzu yana saban da za a yi mai hani da mummuna da ba zai yi ba. Musamman ma al'umma mu sun kware a gurin cewa yanayi ne ya sa shi, maulana, yanayi ya sa shi, maimakon wanda yanayin ya sa shi
wannan yanayi din kaga da shi kenan.
Wanda yanayi ya sa shi, ma damar yanayi ya sa shi, zan yi mai umarni da mai kyau, in yi mai hani da mummuna. Wanda ya sababa yanayi din shine wanda ya fi dacewa.
Tabbas.
Wannan yasa kuma ba wani abu ba ne da hankali ya saba baya karɓar shi. Wannan yasa duk duniyan nan, duk wata ƙasa da ta ci gaba da ma waɗanda ba su ci gaba ba, sai ka tarar da akwai menene yan adawa.
Na'am. To gafata malam, idan babu damuwa dai insha Allah.
La, ba matsala, mun da hutu Shafi'u.
Sakamakon ana mana ishara za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci. To masu kallon mu, da fatan dai kuna tare da mu kuma kuna bibiyan mu a cikin wannan shiri da muke kawo muku, wanda shiri ne kai tsaye da muke kawo muku daga harami na Abi Abdullahi Hussein alaihi salam. Da fatan za ku kasance tare da mu, ku biyo mu bayan mun je mun dawo insha Allah. To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Kuma kamar yadda muka yi muku bayani, kada ku manta dai kuna tare da wannan tasha ta ku ta Alwilaya TV Hausa ne a wannan shiri na kai tsaye da muke kawo muku daga harami na Abi Abdullahi Hussein alaihi salam. To kamar yadda aka sani dai, za ku iya turo mana da saƙo ta lambar mu ta 09102527005. Zan sake maimaita namban, 0901025270015. Masu kallon mu, za ku iya turo mana da saƙonninku ta wannan namba ɗin, kuma insha Allahu zai zamto mun karanta muku, da kuma a ƙarshe insha Allahu za mu yi ziyara niyaba ga dukkanin masu kallon mu baki ɗaya. To kuma gafata malam, kafin mu dawo zuwa gare ku insha Allahu za mu karanta 'yan saƙonni kaman guda biyu waɗanda su shigo hannunmu, duk da sun fi haka, amma dai insha Allah sakamakon ƙarancin lokaci ɗin. Akwai saƙo na farko wanda saƙo ne na Malam Muhammad Zakariya Muhammad Kano halkar Waika, yake cewa ina so a gaida mun da babban malaminmu, wato Malam Yusuf Umar Judi da mai gabatarwa, kuma ina so a yi min addu'a a sanya ni kuma a cikin ziyarori. To insha Allah Malam Muhammad, mun samu saƙonka kuma saƙonka ya zo zuwa gare mu, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Akwai saƙo na biyu, saƙo na Malama Narjis Zakariya, take cewa assalamu alaikum a ya juyayinmu, a miƙa mun gaisuwa ta ga babban baƙonmu da kuma mai gabatarwa, ina godiya sosai. To muna godiya sosai da saƙonninku, kuma da fatan dai za ku ci gaba da turo mana da saƙonni kamar yadda muka karanta wannan namba ɗin, wanda kuma idan a duba za a ganta a jikin a tibin ku tana kai kawo, za a iya turo mana saƙo kuma insha Allah za mu karanta saƙonninku. To gafata malam, ba sai na cika masu kallon mu da surutu ba dai, za sakamakon lokaci ɗin za mu sake dawowa zuwa gare ku.
Shi malam Shafi'u, a gurguje me nake so isar shi shine in ka ga mafi yawa a ɗabi'a da al'ada da muka taso, akwai wasu abubuwa da mun ɗauka addini ne, kuma da waɗannan abubuwan na addini ake danna al'umma.
Da daman gaske.
Maimakon mu yi amfani da ƙa'idar da kullum muka tashi magana da ita muke alfahari cewa mu al'ummar ma'aiki ne, mu ne mafificiyar al'umma. Wannan ka'idar ita ce umarni da mai kyau da hani da
Gaskiya, wato kamar yadda ku yi bayani cewa lallai haka ne, Amma fa da sharaɗi.
Da sharaɗi.
Waɗannan su ne sharuɗa ɗin.
Wanda yake nuna ko da mutum yana cikin al'ummar ma'aiki, ko da ya yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, ma damar bai yi umarni da mai kyau da hani da mummuna ba, wannan yana nuna baya cikin mafificiyar al'umma.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Da gaske yana cikin al'ummar ma'aiki, amma ba al'ummar da take mafificiya ba.
Mafificiya. Gaskiya ne.
Ba wani mai ba kokonto ba shakka, ba wani da zai ce wai musulunci ya zo ya ce a gaya ma talaka mai kyau, amma wanda ba talaka ba kar a gaya mishi mai kyau.
Kar a gaya mai.
Ba na tsammanin akwai wani ko da bai taɓa zuwa makaranta ba.
Babu. Gaskiya ne sosai.
Balantana kamar yadda na faɗa, ba wata ƙasa a duniyan nan face sai ka tarar da akwai 'yan adawa.
Tabbas.
Me fa'idar 'yan adawan nan? Saboda menene? Su rinka cewa ba a yi daidai ba, a gyara.
Wurin da su ga an yi ba daidai ba su fito su yi magana. Kuma wannan gata malam za ka ga hatta a tsari ma na wannan duniyan da muke ciki, ko da mu kauda kai ma mu ce ba ma addini ba, ko da waɗanda ba ma addini ba, za ka ga akwai ƙa'idoji wanda suke nuna hakan, cewa gashi akwai wasu wanda ake sanyawa da sunan 'yan majalisa ko 'yan kaza. Menene aikin su? Shine idan sun ga an yi ba daidai ba su faɗi cewa fa nan an yi ba daidai ba, ko kuma ga abu kaza ya kamata a yi shi.
Musulunci sai yake cewa shi maimakon a zaɓi wasu ko 'yan adawa, la wannan aikin al'ummar ne ka coka.
Baki ɗaya, gaskiya.
Wanda yake nuna al'ummar in ta sa ido, to dole fa a yi daidai.
Tabbas.
Me yasa yanzu ba a yi muna daidai? Saboda ba mu sa ido ba.
Gaskiya.
Ko da mun sa ido, ido ne da ba ma magana.
Shine.
Amma yau muka ce daidai muke so a yi muna, to dole a yi.
Dole a yi. Gaskiya, tunda ana mulkan, ana jagorantar al'umman ne.
Wannan dole a yi.
Gaskiya.
Mai shugabancin nan, mai gudanar wannan ƙarshen ƙarewa dai ba mu da wanda ya kai bijirewa da lalacewar Iblis da shedan ko. To ko shedan ne al'umma suka ce daidai muke so ka yi, kuma dole ka yi daidai, dole yi daidan nan.
Tabbas. Dole yi. Gaskiya.
Kowane ne ko.
In ba haka ba yayi waje.
Dole waje mana, tunda suwa yake shugabanta al'umma.
In ya ga ba zai iya bin sosai. Gaskiya sosai kuwa.
Shugaba babu talakawa, ai ba shugaba ba ne.
Ba shugaba.
Yanzu a ce ango, amma bai da amarya, wannan wani irin ango ne ba amarya?
Ba amarya, ba magana. A gaskiya ba magana.
Ko amarya ba ango, bai da ma'ana.
Gaskiya.
Amarya ba ango, yaushe za ta zama amarya? In ya zama akwai ango.
Idan da ango.
Shugaba ne, dole sai akwai waɗanda suke bin shi.
Shugaba sai da waɗanda yake jagoranta. Gaskiya.
Waɗanda suke bi sun ce ga yadda muke so a yi muna, dole ya yi. In ba haka ba zai tashi ko da ko ba su sauke shi ba, amma yanzu a hakika ne ba shi ne shugaba ba.
Gaskiya.
Shugaba ne da menene in baya da biyayya. Imam Husaini alaihi salam, ɗaya daga cikin juyayin Imam Husaini alaihi salam, saƙon da yake isar ma al'umma shine cewa ku zama wannan al'ummar ma'aikin ta gaske, fiyayyen al'umma da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Alƙur'ani, mai umarni da mai kyau, mai hani da mummuna.
Gaskiya. Ahsant. Da mummuna.
Gurin umarni da mai kyau ɗin nan, musamman na kawo gyara a cikin al'umma, bai cika aukuwa cikin sauƙi ba. Imam Hussein alaihi salam yana cewa ko da ta kama ku ba da rayukanku, ma damar za a yi mai kyau, kuna da buƙatar ku ba da rayukanku.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Me yasa? Saboda da wannan ne zai zama bayan kun tafi, la aƙalla na bayan ku za su samu menene?
Za su samu abin nan.
Addini mai kyau, za su samu rayuwa mai kyau.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Wannan ne zai sa al'umman manzan Allah, abin da Alƙur'ani yake faɗa muke ta faɗa a sallah, rabbana atina fid dunya hasana, ya zama da gaske fid dunya hasana muka samu, a lahira kuma menene? Mu je mu tarar da hasana.
Hasana.
Amma in ba haka ba fa,
Wato gafata malam, wannan yake nuna cewa idan mutane su ba da rayuwar tasu, ko da zai kai ga rasa rayuwar, kaga na farko dai wurin da za su koma zuwa ga Allah suna masu uzuri, sannan kuma na bayansu, zuriyarsu za su zo na bayansu, Allah akalla za su samu addini.
kuma al'umma fa za su ba da ran ne fa in ba su yarda duka za su yi ba fa.
Gaskiya.
Saboda yaushe za a ba da rai? Lokacin da ya zama duka ba su yarda za su yi ba. Amma duka ba ina cewa in duka suka ce za a yi ba wai ba za a ba da rayuwa, wala za a ba da, amma mafi karanci zai zama fa.
Gaskiya, gaskiya.
Saboda ba wani da zai iya cewa duka al'umma sun ce mu bai mana ba, daidai muke so a yi. Da gaske za su yi borin kunya, amma a ƙarshe na ɗan wani lokaci ne insafi.
Dole su haƙura, dole.
Wannan dole ne, saboda ba wani mai faɗa a ji wanda ba waɗanda yake faɗa su ji ɗin su ne shi, kowane ne ko.
Gaskiya. Tabbas.
So lokacin da ya zama cewa yana faɗa ba daidai ba, suka ce wallahi mu al'umman musulmi ne, kuma musulunci ya umurce mu da mu yi umarni da mai kyau. Wannan kaga dole ya kyakkyawan. In ba haka ba ko zai faɗa menene ba za su ji ba.
Gaskiya.
Muhimmi ɗaya daga cikin saƙon Ashura da kuma shahadar Imam Hussein alaihi salam shine akwai umarni da ma'arufi, umarni da mai kyau ɗin nan. Imam Hussein ya ɗauko shi da surar da zai gyara al'ummar ma'aiki.
Al'umma baki ɗaya.
Cewa kar ku tsaya a talakawa ana ce musu su ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Ku ɗora hannuwanku akan masu faɗa waɗanda ba sa yin daidai, ku gaya musu daidai muke so a yi.
Shikenan.
In kuma kuka faɗa, wannan yana nuna cewa al'umma za ta yi kyau.
Wato wannan gafata malam, ni idan na kalli al'amari din sai in ce to idan har wannan abubuwa gashi yanda al'umma suna fahimtar shi, to kusan za mu iya cewa halin da muke ciki mu ga dama mu zauna a haka.
E, wannan babu shakka, babu kokonto, muna da rawar da muka taka a ciki.
Gaskiya.
Wannan yasa ko mun yi ta addu'a ila akiril qa'ima ba zai taɓa warwarewa ba. Me yasa?
Gaskiya.
Ba wai addu'a Allah baya karɓa ba ne, ba Allah baya son mu ba ne, ba a guraren mu babu waliyai ba ne, ba babu bayan Allah ba ne. La, akwai waɗanda suna roƙon Allah zai karɓa, kada an akwai bayan Allah a cikin mu. Amma hanyar warware matsalar mu ba addu'a bace.
Gaskiya.
Yana da buƙatar mu yi umarni da mai kyau, mu yi hani da mummuna ne.
Gaskiya.
Mu ne za mu tashi mu yi aiki, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana. Wannan kuma ba ruwan shi da ɓangaranci, kowa yana son shi.
Kowaye.
Labaruwan shi ma da addini.
Gaskiya.
Ba na tsammanin akwai ko wanda bai imani da addini ba yana son rayuwa mai kyau, yana son iyalin shi su rayu rayuwa mai kyau a cikin aminci, dukiyar shi, mutuncin shi, tarbiyya mai kyau, lafiya mai kyau, ilimi mai kyau, ila akirul qa'ima ka lissafa.
Tabbas. Aminci. Gaskiya. Sosai.
Ba wani dan adam din da baya mafarkin wannan, sawa'un ya yarda akwai addini ko bai yarda ba.
Gaskiya. Tabbas.
Wannan wata waƙi'iyya ce da in muna so mu kai ta, so muna da buƙatar mu ce ga yanda muke so mu rayu.
Gaskiya.
Mu ne za mu shakasa ma kanmu, za mu tsara ma kanmu ya za mu rayu.
Tabbas.
Idan muka tsaya muka tsara yanda za mu rayu, kuma dole mu rayu a haka.
Gaskiya.
Amma yanzu yanda muka samu kanmu ya samu natija ne sakamakon da kowane irin dalili ba mu yarda mu zama fiyayya al'ummar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Alƙur'ani ba.
Gaskiya ne.
Fiyayya al'umma ba ita ce wacce kawai za ta wa talaka ba, la, ana cewa duk mutumin da bai yi mai kyau ba
Ba zai ga mai kyau ba.
yana da buƙatar a yi mishi umarni da mai kyau.
Gaskiya. Sosai kuwa.
In ya yi mummuna, akwai wani mummuna da ya kai zalunci, akwai wani mummuna da ya kai rashin rai, akwai wani mummuna da ya kai babu aminci, akwai wani mummuna da ya kai babu tsaro, ila akiral qa'ima ka lissafa su.
Babu. Gaskiya babu. Gaskiya. Kuma ga wata malam, halin da muke ciki za mu ga miƙewa idan ma muna tunanin za mu ba da rai ne, in mu ba da dai baya ga natijan da za ta biyo baya cewa za mu ji daɗi ko a'a 'ya'yanmu da jikokinmu za su ji daɗi. A cikin hakan ma fa da muke ciki da ba mu miƙe mun gyaran ba, ana rasa rayukan kuma.
Ana rasawa. Kuma babban musiba ina take? Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa gobe kiyama waɗannan masu faɗa a jin da muka ƙyale su muka gaya musu gaskiya, gobe kiyama Allah zai mana makoma ɗaya da su.
Subhanallah.
A wata riwayar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa za ku ɗaga hannuwa ku roki Allah sauƙi, Allah ba zai taɓa kawo sauƙi ba.
Gaskiya.
So kuna da buƙatar mu tashi mu yi umarni da mai kyau. Wannan kuma wani abu ne duk cikar mu muna so.
Tabbas.
Ba bai da wani bambanci, kila a ci wannan musulmi ne, wannan kirista ne, wannan baya da addini, wannan mabi makaranta Ahlul Bait ne, wannan dan sunna ne, wannan dan ɗariƙa ne. La, kowa yana so, yana so ya samu rayuwa mai kyau, ya samu kwanciyar hankali, ‘ya'yan shi su yi karatu mai kyau, tarbiyya mai kyau, lafiya mai kyau, zaman lafiya, mutunci, ila akirin ka'ima ba wanda baya so.
Kowa yana so. Gaskiya. Gaskiya, magani, aminci.
Wannan yasa ba kuma magana ce a baki ba, illa da baki ne masu zuwa su tsaya takara a zaɓe su da sun warwarar da mutane.
Surutan da suke da an warware matsaloli.
Ba wani a cikinsu wanda ba ce sai yawa mutane alkawari zai gyara ba.
Alƙawura ga su nan tari guda.
Hasiba shine za a gyara a baki ba. La, al'umma su tashi da kansu su tsaya su ce daidai muke so a yi mana. Ɗaya daga cikin saƙon Imam Hussein alaihi salam shine wannan. Idan al'umman musulmi suka yi haka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya hannun shi a al'amarinsu, za su ji daɗi a duniya, za su ji daɗi a lahira.
Kuma gata malam, na'am, wannan shi miƙewan kaga miƙewa ne ba wai na tashin hankali ba.
Amma in ba su yi ba, lala
A'a, kuna jagorantar mu ne, kuma jagorancin nan mu ɗora ku. Saboda haka ga abin da muke so ku yi mana.
na
Abin da addini ya hukunta ya tafiyar da mu shi muke so ku ɗora mu a kai, mu samu aminci, mu samu wadata, mu samu komai.
Malam Shafi'u, shi wannan ai abin da na faɗa ba wani fa hankali, ba ruwan shi da wata doka a duniyan nan da za ta ce wai mutane su ce muna so a yi mana mai kyau.
Ba ruwan shi ma da addini. Gaskiya.
Mai kyau fa aka ce fa, ba ma san mummuna.
Mai kyau ake so.
Ba wani a duniyan nan da zai ce waɗannan mutanen wai ba su kyauta ba sun ce a yi musu mai kyau.
Wai sun yi ba daidai ba.
La, ba wanda zai faɗi haka.
Gaskiya. Gaskiya.
Ko da ko shi baya so a yi mai kyau ɗin, amma bai isa ya fito ya ce mai kyau da kuke nema ba kun yi kuskure.
Gaskiya.
Sai dai ya mai da mai kyau ɗin mara kyau.
Saboda ya bashi wani dama da zai yi abin nan. Ƙari akan wannan, umarni da ma'arufi a musulunci yana da ƙa'ida.
Gaskiya. To ga ta malam, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Insha Allah dai za mu sake koma hutu dan na gajeren lokaci.
Insha Allah.
Idan mu dawo za mu waiwayo zuwa gare ku. To masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu kuma kuna bibiyan mu a wannan shiri mai albarka da muke kawo muku kai tsaye daga nan garin Karbala a ƙasa ta Iraki kenan. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Insha Allah idan mu dawo za mu ɗora muku daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, kuma kuna kallon dai yanda al'umma suke ta hidimtawa a wannan wuri mai albarka. Kowa yana fatan ya zamto ya ba da kalar tasa gudunmawar. To kafin mu je ga malam, insha Allah za mu karanta wani saƙon ƙwaya ɗaya, insha Allah sai mu waiwaya zuwa ga malam ɗin. Akwai sako daga Malam Siraja Doro, yake cewa assalamu alaikum Maulana, isar mana da gaisuwa zuwa ga Aba Abdullahi alaihi salam. To muna godiya Malam Siraja Doro, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Bari mu waiwaya zuwa ga malam. To ga ta malam, insha Allah mun dawo dai zuwa gare ku.
Yau to shi malam Shafi'u, abin da nake cewa shi magana al'umma su tsaye da umarni da mai kyau da hani da mummuna, musamman da surar da musulunci ya faɗa, wani abu ne ba wani a duniyar masu hankali ma damar da gaske yana so wannan al'ummar su ci gaba wanda zai ce wai ba daidai suke ba. Saboda haka shi bahasi ba bahasi ne na hatsaniya ba, ba bahasi ba ne na rigima wa ila akiril la al'umma daidai suke so.
Ba bahasi ne na Gaskiya. Cikin kwanciyar hankali muna son a yi mana daidai.
Ne wannan daidai, wannan wani lokaci zai iya yiwuwa masu gudanarwa su karɓa su yi, wani lokaci zai iya kin yiwuwa, amma mujarradin sun ci ba za su yi ba. Al'umma kaga ba shi kenan sai su ce musu ya tunda kun ce ba za ku yi ba shi kenan.
Shikenan mun yi shiru.
Lala, wannan wani hakkin mu ne da kuma dole ku yi mana Wannan abin da Imam Hussein alaihi salam yake so ya koya mana, zai iya yiwuwa gurin haƙƙaƙa wannan hadafin wasu su sadaukar.
Dole ne.
Wannan ɗabi'ar rayuwa ce. In ma ba su yi wannan aikin ba, ƙarshe dai wasu dole sai sun ba da rayukansu.
A hakan ma gashi nan. Sosai ma kuwa.
Balma da surar da ya fi wancan a cikin ƙasƙanci da zilla da rashin menene kima da mutunci. So gara a zo a yi wani abu da la aƙalla mun sani wani abu ne da muka yi a duniya, jikoki da 'ya'ya za su ji daɗi, balma wani lokaci har da waɗanda sukan tarar da jin daɗi ɗin.
Tabbas.
Abin da yake da mahimmanci gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ya tada mu a wannan al'ummar da ya sifanta a Alƙur'ani cewa fiyayyar al'umma ce.
Gaskiya.
Mutum ya tashi a gobe kiyama fiyayyar al'umma, wannan bai da buƙatar ya yi bayanin makomar shi ina take. Amma duk abin da za mu yi da duk wani aiki da za mu yi, wannan yasa Allah a Alƙur'ani sharuɗan da yasa na mu zama fiyayyen halitta, in ka cire imani ba wani aiki da ya gwama shi da shi in ba umarni da mai kyau da
Da hani ba. Gaskiya. Tabbas.
Wannan yana nuna sauran ibadu da sauran ayyuka duka in mun yi su ba sa mai da mu fiyayyen halitta.
Gaskiya.
Rashin yin wannan yana nuna gobe kiyama in Allah ya ce ina fiyayyen halitta a al'umman ma'aiki, ba ma a ciki.
Zai rusa dukkanin abubuwa. Ba ma ciki.
Me yasa? Saboda ba ma umarni da ma'arufi, ba ma hani da mummuna.
Gaskiya.
Umarni da ma'arufi da hani da mummuna a fiqhun kowa akwai shi. Wannan aya Alqur'ani ce, ba ruwaya ba ce.
Gaskiya.
Balantana wani ya ce da ifiya ce, balantana ya ce ni ban yadda da ruwaya ba.
Nasi ne wannan.
La, Alqur'ani ne, kowa kowa yadda da shi.
Gaskiya. Babu wani musulmi da bai yarda da Alƙur'ani ba.
Ba wani musulmin da bai yarda da shi.
Gaskiya. Tabbas.
Illa kawai bahasi shine mu zo mu yi aikin nan. Umarnin nan da mai kyau kuma kowa ya sani in ana so a yi mai kyau, so bayan da za a yi ya takaita da wata rana mu ce a yi mai kyau, wata rana da ba mu gani ba mu yi shiru mu kama baki ba.
Wata rana Mu ce wasu su yi, wasu mu ce kada su.
La, wani abu ne muna da buƙata kamar yadda na faɗa, kuma a makarantar kowa akwai bayanin yadda ake yi, yana da hawa-hawa da matakan shi, wanda duka ni ba ina so in yi wannan bahasin ba ne.
Gaskiya.
Muhimmi ina so in ce ɗaya daga cikin abin da juyayin Imam Hussein alaihi salam yake da shi wanda yake raya al'umma, banda waɗannan ayyukan alkhairi da muka yi ishara, sannan da masu kara hoto suka kawo, yana ba mutane 'yanci cewa su tsaya su kasa su tsare a yi musu daidai.
Gaskiya wannan shine kasawa da tsarewan da ake buƙata. Ga bata mala.
Kuma in aka kasa aka tsare kuma dole a yi daidan nan.
Tabbas.
Wannan yasa zaka ga a ruwayoyi kowa yana faɗa shugaban da yake adalci amma yana kafirci, Allah ya ce zai iya ƙyale shi. Amma komai imani da yake da shi yana zalunta al'umma, Allah yake cewa irin wannan ba zan ƙyale shi ba.
Matuƙar yana adalci. Ba batu.
Allah ya ce ya haramta ma kanshi zalunci, haka ma bayi ya haramta su zalunci junansu.
So in dai za mu yi umarni da ma'arufi a sauran laifuka, ba abin da zai hana mu yi umarni da ma'arufi da zalunci akan zalunci.
Gaskiya.
Nauyi ne akan duk wani mai faɗa ka ji, ya faɗa a ji, ya zama ya sauke wannan nauyin. Al'umma suna da buƙatar su taimaka mishi. Ta yaya? Su tsare, su kasa, su kasa, su tsare, su sa ido.
Gaskiya ne.
Gurin da ya yi ba daidai ba da sura mai kyau, in yana da buƙatar magana cewa da nan gurin fa ka sauka akan hanya.
Gaskiya.
Ba haka muka yi da kai ba, akwai buƙatar ka dawo akan Allah Maulana ba zai iya ba, la mushkila.
Ka dawo kan hanya. Shikenan.
Wannan yasa a ka'idar musulunci shugaba menene? Khadimi ne.
Tabbas wannan haka yake.
Wannan yasa kowa zaka ji ana shugaban ku khadimin.
Sosai kuwa.
Yasa me muku hidima ne. So kuna da buƙatar ku tsare, ku kasa, ku tsare, ku sa ido yayi hidiman nan daidai.
Amma Mata ga wata malam, yanzu sai zamto al'amarin an akasa shi, an yi sama da ƙasa, sai zamto a shi shugaban yanzu ku kuke masa hidima, shi kuma
Sai ke hidima. Alhali a ka'ida ta addini kuma a ka'idar duniya ma damar aiki zai yi, hidimtawa al'umma zai yi.
Gaskiya.
Wannan yasa yake da buƙatar yi rantsuwa ila akirin ƙa'ima. Muhimmi ni me nake so in ce, ɗaya daga cikin abin da juyayin Imam Hussaini yake da shi, makarantar Imam Hussaini take da shi, wacce kuma al'ummar mu tana da buƙata, shine mu kasa, mu tsare, a yi muna menene?
Gaskiya. To insha Allah za ta malam, za mu ɗan roƙi ko da minti 2 haka sai mu karanta 'yan saƙonni da yake ana mun ishara cewa lokacin namu ɗan kaɗan ya saura. Akwai saƙo na Malam Salihu ko Ustaz Salihu Ahmad daga Ghana kenan, yake cewa masha Allah, muna godiya sosai da wannan shiri da kuke gabatar mana, kuma muna jin daɗi sosai. To akwai kuma sako na wani ɗan uwa Malam Umar Zubairu daga Saminaka, yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa Shafi'u, barka da warhaka, ka miƙa min gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma ku miƙa min gaisuwa ta ga Aba Abdullahi, ku yi min addu'a Allah ya hore min na zo nima ziyarar masoyina wato Imam Hussein alaihi salam. To Malam Zubairu, muna godiya sosai da saƙonka. Sai wani saƙo ɗin shi ma yake cewa suna ko take cewa sunana Fatima Zakariya Muhammad daga Kano, yake cewa malam a miƙa min gaisuwa ta ga Imam alaihi salam. To Malama Fatima, insha Allah saƙonki ya isa ga Imam alaihi salam. Sai kuma wani saƙo na gaba daga Malam Jawad Zakariya, shi ma yake cewa Allah ta'ala ya ƙara ma malam lafiya, muna godiya sosai da wannan shiri da kuke gabatar mana. Sai wani saƙo ɗin yake cewa muna buƙata a miƙa gaisuwa wajen Imam Hussein salatullahi alaihi salawatullahi alaihi da sauran sahabbansa, Allah ya cika mana burinmu ilahi ya rab. To mun gode sosai daga saƙo daga Jawad Zakariya Muhammad a halkar Ƙofar Waika. To Malam Jawad, muna godiya sosai da saƙonninku, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To gafata malam, minti ɗaya dai ya rage mana, mu ce to bari mu waiwayo zuwa gare ku.
An ba lokaci za ka yi musu ziyara.
To masha Allah. To masha Allah. To masu kallo, insha Allah zai zamto wannan ziyara gare ku niyabatan ankum kenan. Insha Allah zai zamto mun yi wannan ziyara, Allah tabaraka wa ta'ala ya kai ladan zuwa gare ku, kuma ya zamto kun samu wannan lada ta ziyara. Assalamu alaika ya Aba Abdullah wa alal arwahi allati hallat bi fina'ik, alayka minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar, wala ja'alahu Allahu akhir al-ahd minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn wa rahmatullahi wa barakatuh. To masu kallon mu, muna godiya sosai da kasancewa da ku a wannan shiri namu, sai idan Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai ya kai mu gobe a daidai irin wannan lokaci, insha Allahu za mu kawo muku ci gaban wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.